Baya ta farko ya ce idan ana yin addu'a ta alƙunut a masallaci tare da liman, liman yana addu'a, mamu suna cewa amin. To shi kuma wannan mamun sai ya ƙi ya ce amin ɗin, kuma sai yake yin tasa addu'ar daban. Kamar bai bi liman ba kenan a cikin addu'ar da ake. Hakan ya halatta kuma ya hukuncin haka? Ya zo da bid'a a cikin addini, ya zo da abu sabo wanda babu shi a shari'a, sannan ya aikata haram. Saboda manzo Allah ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bih, an fa sanya liman ne dan ayi koyi da shi. Koyi da liman idan yana sallah yana alqunut, in yayi addu'a ku ce amin. Amma ka zo kana taka addu'ar daban, liman yana nasa daban, to wannan wani abu daban ka zo da shi sabo wanda bai da asali a addini. Shi yasa aka ce ka zo da bid'a. Kuma ku sani cewa shi addini mutum baya kirkiran abu ya yi shi da ka ra'ayinsa, a'a, yana jiran umarni ne, me aka ce yayi yayi, me aka ce kar yayi kar yayi. Kamar wani ya zo ya ce liman ya yi rukuyi, ya ce shi bai zai rukuyi ba, yana jira sai ya dawo su tafi kawai. Sallar ka ta ɓaci. Dole in ya yi rukuyi ka yi rukuyi. Ko wani ya ce shi a'a zai riga liman rukuyi, kafin liman ya rukuyi shi zai rukuyi, kaga ya zo da abu daban. Ko ya ce shi ba zai ma jira liman ya sallama ba, kawai ba zai bi shi ba, da ya gama tayyarsa zai buga sallama sai ya tashi ya tafi, sallarsa ta lalace. To inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bih fa idza kabbara fakabbiru. Duk gaggawanka, duk girman kanka, duk isanka, in aka zo sallah sai ka jira liman ya ce Allahu akbar ya fara sallah kafin ka yi. In ka kuskura ka riga shi kabbara, ka riga shi kabbara, shi daga baya biyo, to ba shi kake bi ba, sallah ku daban. Kuma ba za ka isa ka ce an rubuta maka ladan kayi jam'i ba. So wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Mutane su daina yin abin da suka ga dama da ra'ayi. Yanzu za ka saboda tsabar gaggawa an yi sami Allahu liman hamidahu, ana dan addu'o'i, shi sauri yake, kafin liman din ya yunkura ya tafi rukuyi, shi ya tafi sujjada, yana can yana jira sai ya ƙarasa, kunya ta ishe shi, ya duba ya ga mamu ba sau hey haka. Na taba ganin wani dan gaggawa ana ɗaguwa sami Allahu liman hamidahu, shi har ya gama har ya tafi. Liman ɗin kwashe na addu'a, na ce ka liman ɗin ya burge ni, ya ƙi sauka, ya ƙarisa na gefensa bai je ba, na damansa bai je ba, ya rasa yadda zai yi haka ya tsaya ya sunkuya, to dawowa zai yi? A'a, ya ƙarisa sujada bai isa ba. Da haka dole a hakan ya doge ya ta wani exercise na dole da ba a sa shi ba. Bai da kyau. Me na gaggawa? Fa idza raka farka'u, haka annabi ya ce, in yayi rukuyi ku yi rukuyi, in liman bai rukuyi ba dan me za ka yi rukuyi? Wa idza sajada fasjudu, in yayi sujada ku yi sujada, yayi bai sujada ba za ka yi sujada. Allah gane da mu. Wai annabi kitso yayi ko kuma ya daure gashi? Barin ba ku ka'ida ku hutar da kanku. Ana samun wasu ne suna zuwa suna yin kitso, namiji sai ga yayi kitso. Ko kuma abin da muka sani mata ne suke me kitso, kitson gashi na ka. To duk abin da ya kama na kama ne da mata haram ne namiji ya yi shi, kuma ya sani ba irin wannan annabi ya yi ba. Manzon Allah yana cewa la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wa la'ana Allahu al-mutashabbihati min an-nisa'i bir-rijali. Allah ya tsine wa maza masu ƙoƙarin kamanceceniya da mata. Namijin da yake ƙoƙarin Ya mai da kansa mace, kamar 'yan daudu kenan. In ɗan daudu da gangan yake harkar ɗan daudunsa, sunansa tsinanne, la'ananne. Haka annabi ya faɗa, la'anallahu almutashabbihina min ar-rijali bin nisa. Duk namijin da yake ƙoƙarin kama ya mai da kansa kamar mace, yana biye bi irin na mata, ya saka kaya irin na mata, ya sa ɗan kunne irin na mata, ya je ya yi kitso irin na mata, ya je ya yi kaza irin na mata, ya ɗaura zani, ya yi duk abin da zai irin na mata. Kaji na ce irin na mata, dan akwai abin da ana tarayya da shi, maza suna yi, mata ma suna yi. To duk wanda yake neman ya mai da kansa mace, ya rena halittar da Allah ya yi masa a matsayin namiji, yana ganin ba a yi mai daidai ba, shi so sha'awar mata yake yi. To wannan tsinanne ne, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka harkar daudu da mutane suke, mu ce mai da kansa dan daudu, ko taɓa shi kai sai wani kansarewa, kamar shi kamar mace ka taɓa, dan banza mara kirki. Akwai wani dan daudu da muka yi tun muna yara a makaranta. Kai, yaron nan mun dake shi duka muna yara fa ci haushi yake ba mu, komai shi na mata yake. Haka kurin mun taho makarantar boko, yaron sai je ɗauro ɗan kwali, ya zo ya shigo mana aji. In ya tashi tsaya zai ɗaukale mu, sai ya sako ɗan kwali ya sa haka yana gantsara. Wata ran ya sako jambaki da gazal, ya sako sarƙa. Wallahi malam, in muka rutsa shi muka gaba cika shi, sai ya sha kuka, ya ce ba zai ƙara ba. Amma da yake abin yana nan, gobe sai ya dawo. A jakar makarantar sai da ko zani. Eh, ko tafiya yake ta mata yake magana, daman ba sai kai magana ba, haka kudu sai je zubo lalle. To akwai irin waɗannan, haram ne wannan, bai da kyau. Kun fahimci wannan? To wanda Allah yana tara gashi, idan gashin sai yawa yana ɗaɗɗaure gashin. Da kitso da ɗauri duk sunansa ɗauri ai, shi ma kitson ai ɗaɗɗaurewa ne kawai, na dabara ne da hikimomi. Da haka annabi saboda yawan gashinsa, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya rawaito a cikin Shama'il Muhammadiyya, sahabi yake cewa ma ra'aitu dhi limmatin min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, taba ganin mutum mai limma, mai limma, mai tarin gashi. Gashin annabi har kafada yake sauka, ba irin gashi na da naka ba ne. Kuma shi gashinsa ba irin gashi na da naka ba ne, dunkulallen gashi. Yanzu gashi na nan in zan sa kum zan taje, sai na yi haka, sai na yi da gaske kafin ya kai ƙarshe. To shi gashinsa da hannu ma ake taje shi, da ya yi fa haka da yatsu haka, da ya jefa nan sa fa, sallallahu alaihi wa sallam. To yana tufka shi ne, tufka shi yake, sai mai da shi ko gefen nan ko gefen nan. To sai wani ya zo ya je kawai ya kai kansa, saboda ya ga arna suna kitso, sai ya je a masa kitso, ya ce in kai magana ce ai annabi ma kitso yake. To wa yake da gashi irin na annabi har a ce ya irin na annabi? Ba gashi ba irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Gashin sa har nan yake sauka, har nan. Kaga dole ba zai bari ya ta rufe mai fuska ba, dole sai ya daddaure shi, ya tuttufke shi, alaihi salatu wassalam. Kaifa charkwai charkwai kamar tsanu, kuma ga bala'in tauri gashin ka, duk inda kai kwana ɗaya baka taje shi ba sai an yi da gaske. Har tsifa kake, su ko ba za su yi tsifa ba, ba tsifa, gashin baya ma naɗewa kwata-kwata. Saboda irin wannan ɗabi'ar da maza wasu mutane suke, ko da sunan wata aƙida, ko da sunan wani gayu ko wani abu, ko koyi da turawa, wannan haram ne. Ya kamata mutane kuma su kiyaye. Allah ya gane da mu. Hakan mata masu mai da kansu maza, mace kawai ta rinka kama irin na maza, haram take. Arrajulatu minan nisa'i kenan, mace ta mai da kanta namiji, ta saka wando irin na maza. Daga wata mace wai ta saka babbar riga da hula zanna bukar namijinta, ta ɗauka an ɗauki hotonta, wai ita shakiya. Kin shiga aikin tsinuwa. Ko namiji ya je ya saka bareziya, ya saka hijabi da niƙabi, wai shi mace. Ka shiga aikin tsinuwa. Duk macen da take ƙoƙarin mai da kanta kamar maza, haram take aikatawa.
Amma akwai wandon maza, akwai wandon mata. Dan mace ta sa wando, karka ce ta yi kama da maza, da ta kama da namiji. A akwai wando irin na mata. Zani ma akwai na maza, akwai na mata. Riga shirt akwai na maza, akwai na mata, duk ana bambanta su. Rigar sanyi akwai na maza da mata, facing cap akwai na maza da mata. Haka ne? To haka kitso ma akwai na maza, akwai na mata. Da haka ku kula sai ku bambanci. Atamfa, ba za mu ce atamfa kama da mata ba ne, saboda akwai al'adunmu da su kuma kayansu atamfa ne. Akwai wasu ƙasashe ma Afirka, su ba ruwansu da wata shadda ko wani yadi irin wannan, atamfa ne kayansu, da mazan da matan duk atamfa ne. To kaga atamfa ba za ta zama dalili in ka ɗinka atamfa a ce kayi kama da maza ba, sai dai in ka yi ɗinkin atamfa ka sa a yi maka riga irin ta mata da siket irin na mata, to wannan shine kayi kama da me? Kayi kama da mata. Kamar yadda shadda, ai mata suna sa shadda ko? Shaddar da ka saka fara, mace za ta iya ɗinkawa a yi mata aiki amma irin na mata, ba haramun ba ne. Lesi, maza suna sa lesi, duk da akwai na mata akwai na maza, amma akwai wanda ana tarayya a ciki, to shi ma wannan ba haramun ba ne. Wanda al'ada ta tabbatar duka ɓangarorin guda biyu suna amfani da shi, ba laifi bai. Slippers, mace tana sa slippers, namiji yana sa slippers, haka ne ko ba ka bane? Takalmi boot, na'am, akwai na mata akwai na maza. To duk wannan abubuwan tunda akwai na maza akwai na mata, mata za su sa nasu, maza ma za su sa nasu. Amma asali namiji ya ƙoƙari ya mai da kansa mace, wannan haram ne. Ko mace ta mai da kanta namiji, haram ne. Kuma an gama yaro yana irin wannan ɗabi'ar, to ai ƙoƙari a tsawatar masa. Wai wani ne ya zo sallar magariba, salloli raka'a biyun nan na magariba, na farko Fatiha da sura sai ya a ɓoye, Fatihar kaɗai kuma sai ya ta a bayyane, ya canja upside down ya yi abu. Wai ya sallarsa? Sallarsa ta yi? Eh, sallarsa ta yi, amma ya yi kuskure, zai yi sujada ƙabli, zai sujada ƙabli saboda ya canja, ya yi ragi maimakon ya bayyana kuma sai ya ɓoye karatu. Da haka ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma wannan ba da shawara yan uwa rinka zuwa makaranta. Shi irin wannan karatun da kuke gani, zama a wurin riba ne, ba wahala ba komai, a zaune kake kawai ana ta faɗa kana ji kana naɗa. Ko da baka sa littafi ka rubuta ka haddace ba, to yana zama a cikin ƙwaƙwalwarka. To amma abin tausayi shine sai ka ga mutum yanzu, mutum ɗalibi da Allah ya masa arziki ya samu karatu a irin wannan jami'ar, irin jami'ar nan ta Bayero ko ABU Zaria, alhamdulillah, ba ku da damuwa. Komin bukon da kake karantawa, sai ka ga dama ka koma gida kana jahilci, kana jahilin addini. Ana karantar da addini, ana programs na addini, to amma sai ga ɗalibi ya zo bai da alaƙa da masallaci, abin tausayi. Da safe ya tafi ya je ya yi lakca, ya gaji ya dawo, yan uwansa dan magariba isha'i da zai je masallaci ya dan yi zikiri, ya dan ga yan uwansa, ya saurari ilimi, ba zai je ba. Shekarunka suna ta tafiya, kuma kai musulmi ne. Wata dama za ta iya samun ka zo ka ji kunya. Kuma wannan addinin ana bin ka bashi ka iya shi ka san shi, tunda kana sallah. To yaya za a yi kai sallah a daidai baka je aka koya maka sallah ba? Wannan karatun da kake fa a iya duniya ne, kuma ana so ne kai amfani da shi ya zama tsani, ya zama lada da za ka taka ya kai ka gidan aljanna. To ka kashe kanka a addinin, baka san karatun addinin ba, kuma ba hana ka aka yi ba. Tsarin jami'a bai hana ka je ka nemi ilimin ka na addini ba. To me yasa? Wataƙila a garin ku ba a bada irin wannan karatun. Wani a ƙauyensu ba wani malami da ya girma da zai kai ya zai zauna karantar da mutane. Bari in gaya muku amfanin ku 'yan boko ku rinka zuwa makaranta addini. Wallahi yau ɗin nan da asubahi wani bawan Allah ya kira ni daga wannan ƙasar da na buga muku misali, Australia. Ya ce, malam, ni likita ne, ɗan boko ne ni, amma wani yanayin aiki yau ya kai ni gani ina ƙasar Australia malam. Ya ce ban taɓa zuwa ba, na ga ikon Allah. Ya ce malam, na je na ga arziki.
Na ga Turawa na gaske. Ya ce amma abin tausayi, ba addini. Masu addinin suna bala'in kishin addini amma ba ilimi. Ya ce limaminsu na Juma'a da yake musu sallah, ya ce malam, in ka ji yadda yake gaggatsa karatun Ƙur'ani nan ba daɗi. Ya ce babbar jiha, kuma shine babban malami, ɗan Pakistan ne. Ya ce amma wallahi bai iya karatun Fatiha da sura bai iya ba. Ya ce kuma shine shek ɗinsu. Ya ce kasan malam ya zo Juma'a ya yake yi? Zuwa ya ce je browsing ya samo Riyadu Salihin da fassarar Turanci, sai ɗauki hadisi ɗaya a huɗu babba gaba ɗaya, sai ya karanta Arabic text ɗin na Riyadu Salihin na wannan littafin, sai ya ɗauko fassarar Turancin, ko sharhi baya iya yi. Ya ce in ya zo karanta hadisin ma Larabcin fa baya iya karanta shi daidai. Ya ce sai ya zo ya karanta da littafin kuma a hannunsa, ya karanta fassara, sai ce wa qumu ila salatikum, sai alhamdulillah, alhamdulillah, sai a tashi a sallah. Ya ce malam, kwatsam sai gani na zo. Ya ce ni ɗan boko ne malam, kuma boko ne kawai ne, ni likita ne. Ce ina zuwa suka ce Nigeria, ce masha Allah, alhamdulillah, you have many scholars. Irin turancin su ne, many scholars, you have many scholars. Ah, no, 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 you are our imam. Ba ruwansu da cewa ya yi Arabic, ya yi Islamic studies. Ah, the moment kawai shi daga Nigeria yake, you have many scholars. Ah, no, no, you are educated, you have Islam. Ka duba malam, duba Najeriya da ake yakar mu, ashe Allah ya sa muna da matsayi. In mun je wata ƙasa ma ana sa mu mai limanci saboda mu 'yan Najeriya ne. Allah sa ka su tura mutumin can ɓangaren. Ya ce malam, sai gashi an sa ni yau ina limanci. Ya ce yanzu asuban nan malam, wallahi ni na limanci. Ya ce daga nan kuma na fara tuno wai ya aka yi ne kam, ni na yi hadda ne ko ban yi hadda ba, ko ya aka yi. Ya ce wallahi a lokacin ya je nemo Ƙur'anin sai yana biyawa. Ya ce in garin Allah ya waye ne wanka na saka coat ɗina in shiga asibitin su in je ne aiki abin da ya kai ni, in lokacin sallah kuma a tura ni. Ya ce yanzu tashin hankali na sun ce tarawih Ramadan, alhamdulillah. Wallahi ke ce wallahi. Ya ce na rasa inda, ya ce na yi kuskure na karɓi limanci. Ya ce wallahi ban hada je Ƙur'anin nan ba. Ya ce malam, ka sanya suke? Ya ce wallahi ƙoƙar tura wannan turawa ne fa. Ya ce sun karɓi addini da gaske amma ba ilimi. Ya ce ba mai da'awan ma babu, harkar kuɗi da duniya kawai ake yi. Ya ce suna son Allah. Ya ce ka san me suke? Ya ce duk garin gaba ɗaya mutum uku ne suka iya karatun Ƙur'ani. Wallahi. Ya ce jihar da yake ta yi goman Kano faɗin ƙasa, ta yi goman Kano. Ya ce amma wallahi a wurin da ke iya sanin su ce mutum uku ne a babban masallacin suka iya karatun Ƙur'ani. Ya ce ka san me suke hisa raba Ƙur'anin kashi uku, kai 20 ɗin farko, kai na tsakiya, ogan su ya ɗauki wajen bakara bakara. Ya ce haka suke, an zo sallah sai wannan ya wuce, ogan sai ya fara yana riƙe da ƙur'aninsa yana yi yana yi yana. Ya ce wallahi tura wannan malam haka za a yi kwana 10 farkon nan a musu izu 20 suna tsaye. In an gama wannan sai ya stepping down, ya ce thank you very much, take you perform well, well, alhamdulillah, we are happy, kaza kaza kaza. Ya ce wannan ma, ya ce haka suke karatu. In an zo idi fa haka zai wankansa, ya je browsing ɗinsa, ya ɗauko takardarsa ya karanta musu, su ta godiya wa Allah, zai a Muslims. Ka ji wannan? To akwai wani ɗalibi na shi ma irin ka ne, sai ya je wata ƙasa cikin ƙasashen Turai ɗin nan, ya samu makaranta, scholarship ne a ba scholarship bai samu makaranta. Yana sauka da aka gan shi da alamar gemu aka ce alhamdulillah, we've got a brother, brother, alhamdulillah brother. Saboda ba su da liman, sun rasa yadda za su yi. Yan India da yan America da yan Australia da yan Canada da yan ina ne, iya musulminsu sun rasa waye zai yi musu jagoranci. Ya ce malam, tun daga airport da aka ɗauko ne Aka ce, "To brother, we have a meeting today for our Muslim gatherings and prayers and preaching and Jumat prayers and everything." Ya ce to, sai ya yi tunanin shi fa a jami'a fa da ya je karatunsa, shi harkar MSS ɗin ma da masallaci ma shi ba zuwa yake ba. Ya ce bai taɓa zama ya hadda ba. Ya ce wallahi malam, ana zuwa kawai zaman farko aka ce, "Come on, kai mana sallah." Ya ce haka ya shahada ya wuce. A lokacin ya gane ya yi wa iyayensa addu'a da suka sa shi islamiyya tun yana yaro. Ya ce wallahi makarantar islamiyya ta na tuno. Ya ce malam, in taƙaice maka, ya ce Facebook ɗinka nake shiga, sai in bi hudubobinka na Juma'a, sai in downloading, sai in ta jotting, in ta jotting, in ta jotting. Ya ce in na ga wani hadisi da na ɗan iya shi haka, sai in maza maza sai in rubuta shi, fassarar tunda na iya Hausa, sai in framing yaya me aka faɗa. Ya ce in na ɗauki hadisi ɗaya zai rinka bayani a kansa har lokaci sai ya yi na tare. Wallahi tallahi. Ya ce aya ɗaya wani lokacin zai ɗauka, ya ce aya Ƙur'ani akwai bayani da yawa a cikin ta. Ya ce sai ya ɗauki lokaci gaba ɗaya kanta. Ya ce daga nan na gane illar ɗalibi ya zo yana makaranta baya sirka da addini. In a nan ka guji harkar addinin, wataran aiki zai kai ka, ko injiniya ne kai, ko likita ne kai, ba ma da sunan addinin za ka je wata ƙasa ba, da sunan bokon. Ka je ka gani yanzu duk waɗanda suke performing better, suke performing well a ƙasashen nan na Turawa gaba ɗaya, ai ba 'yan Islamic studies ba ne. Wallahi ba 'yan Arabic ba ne, ba 'yan Islamic studies, 'yan bokon ku ne da suka samu aiki a Ingila, suka samu aiki a America, suka samu aiki kaza. Wannan ɗan commitment na addinin na jami'a shi ya taimake su, kaga su suke riƙe shugabanci na musulmi. Kuna wasa, Allah ya girmama ku. Da haka ku rinka zuwa makaranta. Ɗan shekara 4n nan za ka yi ko 3 ko kaza da sauransu, ka yi ƙoƙari ka amfana da shi, ka maza maza, saboda ba wanda ya san ina Allah zai kai shi. Kana fa aiki a cikin ma'aikatar ku, kawai sai a ce an samu wata dama za a tura ka wani course 2 years. 2 years. Yanzu wannan yaron ya ce yana zuwa ana ce mu a mu je a canja maka visa, za mu mai da kai, za mu maka resident permit. Ya ce malam, da na ga kuɗin da suke ɗauka na tuno wahalar da nake a Najeriya, ce ka ai na samu wurin zama. Wallahi tallahi malam. To ka sani ko Allah zai maka wannan. To amma fa ba da bokon ka za su ɗauke ka ba, ba saboda tsabar bokon, bokon kai zuwa kai ka koya a can. Yanzu suna sha'awan ka dan me? Saboda addini. Da haka ku daina raina kanku. Dan wannan zaman da kake a wajen karatu, dan sauraron nan da kake, wallahi wata ran sai ga ka zama al'umma. Kar ku yi wasa. Ina muku fatan alheri. Allah ya sa mana albarka. Allah ya ba mu dacewa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.